الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 4 ga watan 9, shekara ta 2023. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Al-Mulakhas al-Fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 98, kuma muna nan dai a cikin kitabus sala, wanda yau za mu tashi a babu ahkami salatul istisqa, babin da zai magana akan hukunce-hukunce da ke da alaƙa da sallan shayar da ruwa, ko a ce sallan fari. Malam yake cewa al-istisqa'u huna huwa talabu saqi min Allah ta'ala. In an ce shayarwa a nan, abin da ake nufi shine neman shayarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala na ruwan sama. Ya ce fannufusu matbulatin ala talabi mimma aw mimman yutiquha. Ita rai an ɗabi'antar da ita akan nema daga mai shayar da ita. Wannan ɗabi'a ne wanda yake za ka kowa yau aka ce ba ruwan sama, to kowa hankalin shi yana tashi, kuma kowa zai fara tunanin ya za a yi ya nema wanda zai iya kawo mai agaji domin ya shayar da shi. Wanda in an zo kowanne mai bauta daga cikin mutane za ka samu yana komawa zuwa ga abin da yake bauta mawa, yana ƙoƙarin neman ya shayar da shi. Kai har ma ko da babu kunci, kamar yadda ƙarshen karatun mu satin da ya wuce muke cewa mun taso a ƙasa, wasu za ka samu a rinka ce halili kaza kaza, abubuwa ne wanda yake kaga wani abu ne ko da kawai na molanka ne, za ka samu mutane suna da wani abu da suka riga suka sa ma ransu domin neman yadda za a yi su samu wannan ruwan. To sai dai kawai wajen neman ne ya zamanto an yi abin da ya dace ko abin da bai dace ba. Don haka wa huwa Allahu wahda, shi kuma asalin wanda ake neman shayarwar nan daga gare shi na haƙiƙa, to shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ko da sauran masu kiran wasu din a haƙiƙa ne sun san ba shi yake ba, ba wanda yake iya ba da ruwan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan tauhidi ne, yana daga cikin abin da yake da alaƙa da tauhidin rububiyya. Eh, tauhidi da yake da alaƙa da af'alillah, ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yawanci ba a samun dama matsala wajen ikirari ga wannan. Ka zo ka ce yanzu ka samu kowanne in dai ba wanda suke tafewarsu ya kai irin yan ba Allah ba ne. Amma in ka samu wani yanzu ka ce mai wa ake ruwa, zai ce maka Allah ne. Ya ka ce wani Allah ɗin ne, to amma kila wajen yadda ruwan zai samu ko wani abu ko yadda za a roƙa nan ne kuma sai ka ga an iya samun bana. Amma dai hakikalin wa ake ba da ruwa, domin yana daga cikin arzikin Allah. Ka ce wa ake azartawa, ake ba da lafiya, wa ake kaza, duk sai mutum ya ce maka Allah ne. To amma wajen bautan ne kuma sai a sama turjiya wajen bauta ma mai yin waɗannan. To don haka Madiya, wannan kuma shayar da wani mutane su nemi Allah ya shayar da su ruwan sama abu ne wanda yake sananne a al'ummomin ma da sun gabace mu, ɗan gaban mu kenan. Wa huwa min sunan al-anbiya alaihi salatu wassalam, kuma yana daga cikin wato sunna na annabawan Allah subhanahu ta'ala waɗanda suka gabata, Allah ya ƙara aminci a gare su gabaki ɗayansu, yana daga cikin sunnansu duk lokacin da aka samu wato matsalar ruwa, to suna neman Allah ya shayar da su daga wannan fari da suka samu kansu a ciki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza istasqa Musa li qaumi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa annabi, tuna musu ko tuna yayin da Annabi Musa ya nema shayarwa daga Ubangijin shi ga mutanensa. Ma'ana, tuna yayin da Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya shayar da mutanensa ruwa. Kaga wannan ya nuna cewa ne Annabi Musa ya nemi shayarwar Allah subhanahu ta'ala na fari. To wannan kaga ɗaya daga cikin annabawan Allah subhanahu ta'ala ne, kuma ɗaya ne daga cikin al'ummomin da suka gabace mu an musu fari, kuma ga irin abin da annabin Allah subhanahu ta'ala ya aikata domin mu ma ɗan baya ya zamanto darasi gare mu cewa ga irin abin da ya kamata. Wastasqa khatamal anbiya nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan khatamul anbiya, wato cikamakin annabawa, nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ne ya nemi shayarwa da ummatihi marratin muta'addida, marratin muta'addida wa ala kayfiyatin mutanawwi'a. Ya nemi shayarwa ga wannan al'ummar nasa bisa lokuta wanda yake mabambanta, ba ɗaya ba, ba biyu ba, a lokuta daban-daban, kuma ta hanyar kaifiyya, ta hanyar salo daban-daban wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ɗin akan ya shayar da al'ummar nashi bisa farin da suka samu kansu. Wa ajma al-muslimuna ala mashru'iyyati, kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake itibari da su a matsayin malamai sun yi ijma'i akan shari'ancin yin sallar roƙon ruwa. In dai malami ne wanda ana itibari da shi a matsayin wannan malami ne cikakke na musulunci a da'irar musulunci, to lallai yana daga cikin abin da yake ijma'i ne cewa sallar roƙon ruwa an shari'anta ta, tana da mahalli a cikin gidan musulunci. Wa yushra'u al-istisqa'u idza addabat al-ard, ay amla'at, ay wan habasa al-ma'u wa adarra dhalika bihim. Mana yake cewa an shari'antar da roƙon ruwa ne a yayin da ya kasance ƙasa ta tsanda wuri, ma'ana ƙasa ta yi ta bushe, an tsare musu ruwan sama, ruwan sama ya ƙi saukowa. To a irin wannan lokaci kuma gashi suna cutuwa saboda me? Rashin saukar ruwan saman nan. Lokacin da ruwan saman ya kamata ya sauka ne bai sauka ba, dole za su cutu. Sabanin in ba lokacin saukan shi ba ne, dama yawanci za ka samu ba za su cutu ba sosai, ko kuma ma kwata-kwata ba za su cutu ba. To don haka za ka ga ba su matsu ba. Misali, bayan damana ta wuce zuwa lokaci bayan irin zuwa kaka rani da sauransu.
Ruwan ba ne asali. Dan wannan tazaran da ake dama ba lokacin shi ba ne, to in ba a yi ba mutane ba su kamu ba, saboda ba zai cutar da su ba. Ko kuma ko da za su cutu, ba wani cuta ne wanda zai cutar da su sosai ba. To amma daga lokacin da aka ce lokacin da ya kamata a ce ya sauka bai sauka ba, to tashin hankali ya zo, kuma kowa ya san me za a iya fuskanta in ba a samu wannan ruwan saman ya sauka ba, in aka tsare musu isa, aka tsare musu wannan ruwan sama. Da haka yayin da aka samu kai a irin wannan, to a lokacin ne aka shar'anta a zo a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala domin shayar da bayan Allah wannan ruwan nasa. Fala manasa lahum an yatadarra'u ila rabbihim wa yastasqu. Babu laifi, ko kuma mu ce babu makawa, su zamanto sun laɓe, mun gane ko, sun laɓe zuwa ga wato zuwa ga ubangijinsu, su zamanto suna masu ƙanƙan da kai, suna masu neman Allah ya shayar da su, wa yastaghfiru, suna masu roƙon Allah ya shayar da su wannan ruwan, bi anwa'in min tadarru, da nau'o'i daban na ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu ƙanƙan da kansu ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin su ba kowa ba ne face bayi daga cikin bayansa. Taratan bisala, wani lokaci su roƙe shi ta hanyar tsayawa su yi sallah, sallar roƙon ruwa ɗin kenan, jama'atan au furada, su yi shi a jam'i, ko kuma wani lokaci su sallaci sallar ma ɗaiɗaikunsu. Wa taratan bid-du'a'i, a wani lokaci su roƙi Allah ɗin ta hanyar yin addu'a, fi khutbatil juma'a, a wato sallar a huɗubar sallar juma'a, lokacin da liman yake huɗuba ya daga hannu ko ya daga yatsa zance yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya shayar da su. Mun gane ko? Ai yad'u khatibu wal muslimuna yu'minuna ala du'a'ihi. Ma'ana shi mai kuduba yana yin addu'a, sauran musulmai da suke sauraron sa su kuma suna amsawa da amin na wannan addu'an tasa. Wa taratan du'a'i aqiba salawati, wani lokaci kuma yin addu'a ɗin a bayan salloli, mutum ya yi sallar da a yi sallar nafila, a ɗaga hannu a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wa fil khuluwati bila salati, wani lokaci kuma ta hanyar tsaraituwa ba tare da yin sallah ɗin ba, wala kudu ba, ba kuma tare da ma yin kudu ba ɗin ba, har kawai mutum kawai ware ba sallah ya ba ko ba, kawai daga hannu, Allah ka shayar da mu. Kai kana ma tafiya, kila wani lokaci kana cikin tafiya, kawai ka daga hannu kai kaɗai kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shayar da ruwa. Wa kullu dhalika warid an nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan waɗannan sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana riwaya an samu ruwayoyi da suka nuna tabbatuwan haka. Yace wa hukumu salati istisqa annaha sunnatun mu'akkada. Hukuncin ita wannan sallah na shayar da bani, hukuncin ta sunna ce mai ƙarfi, wato sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi daga cikin sunnonin sallah, daga cikin sunnoni wato salloli na sunna, ma'ana sunnoni na mustahabi na nafila kenan. Da kawai Abdullahi bin Zaid, saboda faɗin Yake cewa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam yastasqi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana mai neman shayarwar Allah subhanahu wa ta'ala ruwan sama. Fa tawajjaha ila al-qibla yad'u wa hawwala rida'a. Ya fita yana mai neman shayar da farin nan da aka yi fuskanci al-qibla, yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya canza wato rigansa, yana mai canza rigansa ko tufafinsa, ko kuma ka ce yana mai wato canza juya mayafinsa. Tun masalla raka'atai, sannan ya sallaci sallah raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'a, yana mai bayyana karatu a cikin wannan sallah ɗin, ma'ana karatun Fatiha da sura ya yi wannan sallah ne a bayyane. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wajen rawaito wannan hadisi. Wa bi ghairihi min al-ahadith, da ma wannan daga cikin sauran hadisai da suka yi nuni akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya yi sallah wato shayar da ruwa ne. Wannan ya nuna cewa sunna ce mai ƙarfi. Ya ce wa sifatu salatin istisqa fi mawdi'iha wa ahkamiha kas-salati al-eid. Kas-salati al-eid. Malam ya ce ita sallar, siffar sallar shayar da fari ɗin nan a wajen da ake yin ta bigiri da kuma wato hukunce-hukuncenta kamar sallar idi ne, sun yi daidai da sallar idi wajen hukunce-hukunce da kuma wurin da ake yin ta. Fa yustahabbu fi'luha fil musalla ka salatil eid. An sunnanta a sallaci wannan sallah ta roƙon ruwa ne a musalla, wato filin da ake sallar idi. Ya ce kamar sallar idi, yadda ita ma sallar idi ba a cikin masallaci ake yi ba, ana fita musalla ne. Wa ahkamuha ka ahkami salatil eid, hukunce-hukuncenta kamar hukunce-hukuncen sallar idi ne. Fi adadin raka'at, a adadin raka'o'i, ita ma raka'a biyu ce. Wal jahari bil qira'a, haka nan wajen bayyana karatu a yi shi a fili, duka sun yi daidai da sallar idi. Wa fi kauniha tusalla qabla al-khutbah, haka nan kasancewar ta ana sallatan ta kafin khutba. Wa fi takbirat zawaid, haka nan a wajen kabbarorin nan na layi, ma'ana bayan kabbaran harama a yi kabbarori wanda ba ta ya ce fi raka'atul ula wa thaniya qabla al-qira'a. Haka nan wato wannan kabbarori da ake yi a raka'an farko da na biyu kafin fara karatun Fatiha. Yace kamar sabaka bayanu, kamar yadda bayanin hakan ya gabata fi salatin Eid, a sallar Eid. Duk da nan ya yi magana cewa haka nan wajen a sallace ta kafin huɗuba, a wajen wannan akwai khilafa na malamai, wanda insha Allah cikin babin nan gaba za mu yi magana cewa lallai bayan huɗuba za a sallah, za a mata huɗuba ne bayan sallah ko kafin sallah ɗin za a yi huɗuba kamar Juma'a. قال ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس Allah ya ƙara masa yadda yana cewa sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn kama yusalli al-eid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu kamar yadda yake sallatar sallar Idi. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya rahma masa, yake cewa hadithun hasan hasan sahih, wannan hadisi hasan ne kuma sahihi ne, wa sahahahu Hakim wa ghayruhu. Imam Hakim ya inganta shi ma da wannan sa. Yake cewa, ma'ana yake cewa wa yaqra'u Fi raka'ati ula bi surati sabbih isma rabbikal a'la wa fi thaniya bi surati al-ghashiya. A raka'a ta farko liman zai karanta, ko kuma mai sallar idi zai karanta, mai sallar roƙon ruwa zai karanta wato suratul Fatiha, sannan ya bi ta da sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la kenan, wal ghashiya da suratul ghashiya, har ta hadithul ghashiya, kamar yadda a sallar idi ma suna daga cikin wato surori da suna nuna cewa su ake karantawa. Sa'annan sai malam yake cewa ma'ana wa yusalliha ahlul baladi fi sahara, mutanen gari za su fita fili ne, ma'ana filin Allah subhanahu wa ta'ala, su je su sallace ta ba a rumfa ko kuma ba a cikin masallaci ba. Za su fita bayan gari ne su samu wani fili, ko kuma a cikin garin su samu wani fili da suka tanada musamman don sallar idi. Can za su je kowa a haɗu a yi wannan sallar roƙon ruwa ɗin, li'annahu lam yusalliha aw lam yusalliha illa fi sahara, domin ba a samu ana sallatar ta ba face a fili, ba a cikin masallaci ba. Wa li'anna zalika ablugu fi izhari al-iftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan ya ƙara fitowa, ya fi ƙara fito da hikima, wato hikima na bayyanan talauci na bayan Allah subhanahu wa ta'ala da zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baka yi a cikin masallaci ga fanka ko ga kaza ba, ka fita cikin rana, fili na Allah subhanahu wa ta'ala, kowa an ji an haɗa a can, an zube, an yi rabucin a wajen, kowa ana nuna ma Allah cewa kai ka isa. To wannan yana daga cikin hikima haka. Kuma musamman dama ko sallar idi ai a can musalla ake yi, aka ce in ba da lura ba da za ta sa ai a cikin masallaci kamar ruwan sama. To kuma lokacin ai kaga su wannan babu magana wannan lalura, saboda dama ruwan sama suke nema ko. To tunda ruwan sama suke nema ba su ma samu ba, kaga babu magana cewa ruwan sama ya hana su su yi sallah ɗin a wancan fili, sai dai kuma wata lalura kuma ta daban. Sai ma da yake cewa wa idza arada al-imam al-khuruja bi salati al-istisqa, idan ya kasance liman yana son fita zuwa roƙon sallar roƙon ruwa, fa innahu yanbaghi an yataqaddama dhalika tadhkiru an-nas biha bima yuridu qulubahum min dhikri wa thawabillahi wa iqabihi. Malam yake cewa in yi wannan niyya, ya yi niyyar zai fita zuwa roƙon ruwa, yana da kyau kafin wannan lokaci ya gabatar da wa'azi na musamman ga mutane, yana mai tunatar da su, yana mai musu wa'azi, yana mai tunatar da su abin da zai sa zuciyarsu ta tsinke ta taushi, wannan bushewar zuciyar da sauransu da aka samu hali har ake ta ma Allah abin da aka ga dama, har Allah ya fusata ya ɗan dandana ma mutane, ya riƙe ruwansa. To ya ma mutane wa'azin da zai sa zuciyarsu ta tsinke, su shiga taitayensu, su ji zuciyarsu ta yi taushi, ya tunatar da su yawan ladan Allah subhanahu wa ta'ala aka koma gare shi kuma aka yi ayyuka na alkhairi, ayyukan da Allah yake so, a kuma jawo hankalin mutane akan hukumar Allah ga duk wanda ya taurin kai ya bijire ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wa'azin ake son yi kafin lokacin sallata sallar roƙon ruwan kenan. Haka ake so ya gabatar da wannan wa'azi. Wa ya'muruhum bit tauba min al ma'asi, yana mai umartar su da tuba daga zunubai, wal khuruj min al mazalim, yana mai fita daga abubuwan zalunci da yake aikatawa. Wa ya ce bi raddiha ila al mustahiqiha, yana mai Mayar da abin da ya zalunta ɗin nan ga masu ita. Akwai kuɗin wani, akwai dukiyar wani da ya ƙwace da ƙarfi, akwai wanda ya zalunce shi, akwai wanda ya masa kaza, akwai wanda ya masa kaza, akwai wanda ya ma ko wannan, akwai wanda ya ci mutuncinsa, akwai wanda ya zubar ma. Duk waɗannan, duk wani abu da yake mutunci haƙƙi ne na wani, bacin na Allah da mutum ya tuba, haƙƙoƙin sauran mutane, kamar yadda dama sharuɗan tuba ɗin nan guda uku ko. Na farko ai annadam ko mutum ya yi nadama ma laifin tukun, ya yi nadama cewa ya tuba ga Allah subhanahu ta'ala, cewa ya yi nadama, ya fi kuɗin kaico da yi wannan laifin, sannan ya kuma me, sannan ya kudurci aniyan nan gaba ba zai ƙara aikatawa ba, sannan me ai sannan ya yi me, ya ciranci daga laifin. In yana kan aikata laifin ne, kada ce to na tuba amma sai gobe zan daina. To wannan su ne guda uku. To sannan idan haƙƙi kuma ya tsallake, ba haƙƙin Allah ne kaɗai ba, akwai haƙƙin ɗan adam da aka zalunta, to wannan mai haƙƙin a mayar masa da haƙƙinsa ko a nemi halaccin wannan haƙƙi da aka ci. To wannan haka ake son liman duk ya umarci mutane da yin irin waɗannan ayyuka na tuba da cika sharuɗan tuba ɗin. Li'annal ma'asi, domin lallai ita zunubi da kake gani, sababun liman ilmatsari, sababi ne na hana ruwan sama, wani ƙiɗa'il barakat, da yanke albarkokin Allah subhanahu ta'ala da yake saukar ma da mutane ta ko'ina. Yanzu rayuwar sai ka ga komai ba albarka, ba albarka, abinci ne, kuɗin ne gashi amma ba su da albarka, kaza ne ba albarka, komai ga su. Duk waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane hankalin su ya dawo, ba hauma hauma da waɗansu abubuwan da yake ba shi ba ne. Kowa ya tsaya ya tunani abubuwan da ke jawo waɗannan abubuwan kenan. Ana ta tsadar rayuwa, to me tsadar rayuwa? Rashin albarka. A yanzu ba wai za ka samu ba, sai ka ga mutum da 1,000 abin da za ta maka albarkanta, za ta maka abubuwan da ba ka tunani, wanda a yanzu ko 1/5 ɗin wannan abu ba za ta maka ba, saboda me? Allah ya tsinci albarkanta. In buhun abinci ne, da in gidanku da ka taso kana ƙaramin yaro, ƙila sai ka ga an dafa mudu ɗaya misali, a ce maka mutane kaza suka ci, kuma kowa ya ƙoshi. Yanzu sai a dafa irin wannan mudu ɗaya, amma mutane, adadin mutanen da za su ci ba su kai wannan ba, kuma ba su ƙoshi ba. Duka me? Albarkan babu, Allah ya tsince albarkan. To duka su zunubai da laifuka su suke jawo irin waɗannan, su sa a yanke ruwan sama, sa'annan wato albarkokin Allah su yanke. Musamman hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda bakwai suna daga cikin sabubban da suke aukar da hukumar Allah subhanahu wa ta'ala akan bayansa. Yake cewa, ya ku dandazon muhajirai, abubuwa bakwai idan aka jarabce ku da su, ay sab'atun idan tulitum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun. Yace abubuwa bakwai idan aka jarabce ku da su, ka ina tsoro, ina tsoro, ina tsoron, ina roƙa muku Allah subhanahu wa ta'ala neman tsari kar ma ku riske su. Yace ai mutane ba za su kasance lam me, ya ce lam yamna'u aw ai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da su ba za a aukar da alfasha ba a cikin mutane, Lam yadhharu al-fahisha, ba za a bayyanar da alfasha ba hatta yu'linu biha, ay lam yadhharu al-fahisha fil qawmi qad, wasu al'umma ba za su bayyanar da yin alfasha ba a fili hatta yu'linu biha, har su kasance suna bayyanar da ita a fili akan titi, kamar yadda a wannan zamanin yadda mutum yanzu ya kama abubuwan da ake na rashin mutunci na alfasha a fili, yanzu ba a jin kunya. Wai wanda ma baya shi ne ake ganin ba gidaje ne, ba kauye ne, bai iya irin kawai kamar wani abu ne wanda kawai addinin ma yanzu shi ne asali, shi ne daidai, wanda da mai irin wa'annan abu sai ka ga unguwa sai a ce ai da yanzu kafin ka ga gidan karuwa sai a ce ai ga can waje ne wanda wata anguwa ne. In aka ma mutum dama ya je ta anguwa ma ko da wucewa ne, shi kanshi ma ba zai wuce ta cikin kwanciyar hankali ba. To amma yanzu ko ina gashi a titina ne kai, wa'insu hatta a cikin anguwanninsu, wani ma har ƙofar gidan shi yana sane da yarinyar shi, ba ruwan shi, zai bari gaya ta lallasa yarinyar shi yana cikin gida, ba ruwan shi, kuma bai jin wani abu. Ko ga gidajen albasha nan ko ina cikin anguwanni, hotels ga su nan, kuma kowanne kowa ya san ya ake yi, kuma kowa yana ganin gashi nan, kowa masu shigan mata da mazan ba wani mai jin kunya yanzu. To manzo Allah ya ce ba za a samu haja irin wannan ba. Ya ce illa fasha fihimul da'un, face Allah ya watsa yadda suka watsa albashan a fili, to Allah zai watsa annoba a cikin su, annoba kala kala, kwalara ne, corona ne, menene, ina wancan, kaji an ce muku su lasa su me, ga su nan abubuwa ne daban-daban, annoba, a ce maka gobara, duka annoba ne. Sannan gawa ko ka ce ambaliyar ruwa, duka ga su nan, ko a ce ƙwari sun zo sun hana me, sun hana amfanin gona ne, ga su nan duka annoba za su watsu. Sannan wal auja, da kuma wato me, da cututtuka, cuta wannan na jiki, a ce maka kansa, duka da mutanen mu sun wani san abu da zai a ce maka ai wani yana ɗan daji ɗan ciwon kila a ƙafa bai warke da wuri ba, shikenan dai yana ɗan wannan sai shekaru ba ruwan shi kuma bai warke ba. Amma yanzu ka ji an ce maka ga kansan jini, kansan baki, kansan kaza, kansan kaza, kansan kaza, hawan jini, kaga ƙaramin yaro mai hawan jini. Duk da akwai abubuwan da ake ci, to amma wani za ka sa ka ji an ce maka haɗaka, ƙaramin yaro, tunanin me abu, ka ga mutum gashi da kuɗin, ‘ya'yan shi ba su wuce ƙwaya biyu ba, kaza, matan shi ƙwaya ɗaya, gashi yana da karatun bokon, ga kuɗin, ga menene, duk waɗannan sai ka ji an ce ma haɗaka. Ga wani can matalauci ne a wancan zamani, a da iyayenmu za ka samu mutum ba yalwan kuɗin, ga mata, matan shi uku ko huɗu ko biyu, yara 20 ko 15, kuma a haka alhamdulillah wadatar zuci, yana iya ɗan abin da ya samu za a ci komai lafiya lafiya, kuma Allah yana kawo an dogara ga Allah, kuma ana fita a neman Allah ya kawo, a yi rayuwar komai lafiya, bai tada maɗuɗin dukiya ba, ga kuma iyalan duk ba su ba shi ciwon kan da ya yi hatata ba. Amma mu yanzu ga mutum ɗan mata ɗaya da yara biyu ko yaro ɗaya, heart attack sun zama mai matsala, sun mamaye abin. Duka waɗannan menene? Al'auja, cututtuka sun Allah ya watsa cututtuka, a ce maka su ga su nan sai HIV. Wani wallahi ba dan Allah yake tsoron yi ba, saboda HIV kada kama shi, gonorrhea, kaza, abubuwa cututtuka daban-daban. Wannan ɓangaren sannan ya ce wa lam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba su al'umma ba za su kasance masu hana zakkan dukiyoyinsu ba. Ya ce me? Illa me? Illa mutu, a'a, ya ce hatta me? A'a, ya ce illa me?
Illa ukhidhu bisinin, haka ya ce face an kama su da tsananin fari. Kaga me da me ake samun dukiyoyi? Duk wani dukiya da ka gan shi a doron ƙasa, alaƙa ne na sama da ƙasa. Allah yana saukar da arzikin daga sama daga gare shi, amma ina? A ƙasa. Ba a ƙasa ake samun arziki ba? Duk wani arziki da ka gani ba a cikin ƙasa ba? To kuma me da me ake iya haƙa ƙasa? Inda ƙasan kamar dutse ne duka, ko ina tun daga sama har ƙasa, ai akwai abubuwan da ba za a iya samu ba, hatta abincin da yake za a samu abinci. Kaga alaƙa Allah yana shi zai sa albarkatun ƙasan a cikin ƙasa, sannan kuma ruwan sama in ta sauka a samu abinci, a haka zai taushi, za a samu kaza su riƙa fitowa kaza, waɗansu abubuwan a ruwa, duk wani arziki. To sai a jarabci mutane da fari. Da aka kaga yanzu farin da muke samu yana daga cikin abin da ake aikatawa na rashin ba da zakka, domin ba a ba da zakka sai ɗaiɗaiku, domin marasa ba da zakka su suka fi yawa. Kuma kar ka ɗauka sai masu kuɗin kaɗai, har talakawa ai akwai wanda ba mai kuɗi ba ne, amma kuma zakka tana hawa kan shi. Mun gane? Duk mutumin da yake manomi ba sai ya kuɗi ba zakka za ta hau kan shi. In har zai noma buhu 5 zuwa sama, zakka ta shiga wannan. To wannan ɗin ba zai iya ba da zakka ba, sai daidai za su cire zakka. Ko kuma wasu suna a cikin masu bayarwa kuma in ka cire marasu bayarwa su suka biya, in kuma masu bayarwa ma, to marasu bayarwa akan daidai, masu bin son zuciya su ɗiba abin da suka ga dama su ba da, su ma kuma su suka fi yawa. Masu cirewa na asali ɗin akan daidai a cikin masu bayarwa ba su da yawa, wanda za su zo keke da keke, zakka na kaza ne daidai, ya cire daidai ɗin da ya ba da, ba su da yawa su. Shi yasa yana daga cikin duk wannan talaucin da muke fama, yana daga ciki. Ba wai Allah ya riga ya halitta dole akwai talaka akwai mai kuɗi, bayan da za a yi a ce kowa ya yi kuɗi. To amma za ka samu in har ana ba da zakkar dukiyar yadda ya kamata, talaka zai zama to yana talakan amma ba zai yi kuka irin yadda ake kuka ba. Mun gane? Eh. Ana akwai wato me akwai breaking na gap da ke tsakanin mai kuɗin da talaka, akwai raguwa na gap ɗin da ke tsakani, amma kullum gap ɗin ƙaruwa yake yi. Mun gane? Eh, mai kuɗi yana ƙara can can, talaka yana ƙara can ƙasa ƙasa. Wanda kullum yana daga cikin manufar zakka ne rage wannan. Shi mai kuɗi ya yi sama, in ya ɗan san ma talaka ya ɗan zai ɗan sauko ƙasa kaɗan, ba nisa zai yi ba, ba zai sauko ne gaba ɗaya ba, shi kuma wannan zai ɗan ɗaga kaɗan, sai ka ga soyayya ya mutu. Amma yanzu yadda ake ƙara nisan, yadda gaban take ƙara shiga. Yasa masu su kuma talaka sai bala'in mai hasada ke tsakaninsu da mai kuɗi. Na gan shi da ɗindime mai mota, kuɗin shi yana da sai a ce wallahi ke ai kanka yake haka kawai. Wallahi ka ga wuce ba ko sallama da wani ba, ai dama girman kai gare shi kuma bai gansu. Ko?
Da baya ba sa.
Ka to ka je cewa ya wasu da to ka ga duka yana daga cikin rage kwafe da abu. Yanzu akwai masu kuɗin da akwai mai kuɗin da ake magana. Yana cikin anguwan talakawa ne, kuma kowa ya san mai kuɗin ne. Ko ina ana labari an san mai kuɗin ne, amma aka ce ba ka taɓa da kuma ƴan fashi ba su taɓa zuwa gidan shi. Wa yake zarewa? Allah. Yana cikin talakawa, talakawan ya abun nan kuma ya taimaka ma talakawa mai komai har yanzu, kuma har ya mutu cikin rufin asiri. A kuɗin bai talauce ba. Misali, ba su zama mai damuwa ba, kamar yadda sauran masu kuɗi suke ganin damuwa ne. Zauna cikin gefe.
Sai a gudu a koma
Sai a koma can wajen da ko sallar gawa sai kuma in sallar gawa sai an je wani sai an je anguwar talakawa a ɗauko su su zo su mai sallar gawa ko wata ɗan abin da ta samu, amma shi ba. To.
To kowa yana gidan shi, wani ma makoci ne bai san ma da kai ba. Kun yi shekara 5 ya ma yi kila gidan ne kawai sai wata uku mai gari in ma ya zo ba za ma ku haɗu ba. Kuma kowa dama ba ma fitowa sallar juma'a, sallar jami'a ke ba. In ka ga masu abin sai dai masu wayannan masu ɗan gadin nasu da masu shara su ne za ka ga in akwai masallaci a unguwar ko masallaci a gidan wani anguwan da ya ɗan gina, Allah ga naka da ake yi. Wanda wasu da kyakkyawan manufa suna yi na tsakani da Allah, wasu kuma dama ana yi ne Allah ga ɗan naka sai a ɗan abin da kar a ce ai
Ɗan mun tsana.
shi kamar wani alamar ne kar a ce shi ba musulmi ba, ko a ce bai da kishin addini, sai ɗan yi wata wulaƙantacciyar masallaci, Allah ga naka. To, ba fa na ce duka ba. Yau akwai ma wanda za ka ga sun gina tsakanin su da Allah kuma suna amfana al'umma, kuma ai sun gina da kyakkyawan manufa. Eh, wannan ba hukunci nake da wani da wani da wani ya yi ba dan Allah ba. Wannan Allah kaɗai ya san zuciyar kowa. Amma dai misali yadda ɗabi'an wasu yake nuna zai nuna maka haka. To don haka kaga irin wannan sai ka ga albarkacin masu wannan aikin da za ka ga kila wata ta yi yaƙi biyan shi ma hakkin shi, albarkacin suke ci. Don su suke salloli su yi karatun alƙur'ani a nan masallatan. Don su ne talakawa, su ne suka damu su zo su haɗu su yi jami'i. Amma masu kuɗin ba wani, wannan ma bai san da wannan ba, ko yana gari zai sallar shi ne, in ma bai sallar ne zai sallar shi ne a cikin ɗaki. Bai ma fito ba da tana su haɗu da talakawa ko da maƙocin shi da wani, ba da tana in wani bai da lafiya a gaishe shi ko kaza ko kaza ko wani, duk babu wannan. In ya mutu sai an je wannan talakawa da ya gudu a cikin su ya koma GRA, sai an je an kakito su. Duk da ba na ce kuma duk wanda yake GRA cewa ya gudu ba talakawa ba ne. Yawwa, amma dai waɗansu da yawa, mu'uzamin su da yawa wallahi mu ma talakawa su. Eh, wani mai kuɗin fili ne kila a cikin talakawa ba zai iya samun filin da zai yi ginin da yake so ba, shi kenan. Ya sa ya koma can. Kuma irin waɗannan za ka samu ba sa duk in dai ba guduwa ma talakawa suke ba, za ka ga suna masu taimaka ma talakawa. To kaga wannan alamun dama ba ya gudu musu ba ne. Amma duk wanda kuma za ka ga in abu ya faru talakawa za ka sun yi cincirundo saboda sun san yana tare da su. To amma wayansu a wallahi ya gudu musu ne shi kenan. To Allah ka sani. To dan haka ne ma'ana ma Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sai an jarabce su da bani saboda me sun hana zakka. Sannan ya ce kuma waɗannan mutanen ba za su kasance daga cikin waɗanda suke ai walam yanqusul mikyala wal mizan, ba su kasance masu tauye mudu da skeli ba. Kar ka ɗauka sai ɗan kasuwa ko a kamfani an tauye, a'a, hatta fanye wajen yin aiki, mai aikin gwamnati ne, ɗan kasuwa ne ya tauye, hatta mai gyaɗa yanzu sai ka ga ƙaramin yaro an ce ya gwada maka gyaɗa, ya sa ruwa ruwan suna can ƙasa, an lulluɓe da masu kyau, in an zo zai auna maka sai ɗebo na ƙasa. Bayan kai ka ga lafiya lafiya daga sama, alhamdulillah, musamman ba ka gani shi ke sai a ɗebo wancan ruwa ruwan sai a ɗan haɗa maka da masu kyan kaɗan. In tumatir ne sai a sa marasu kyau a ƙasa, sai a sa mai kyan a sama, kowa kana gani ko sha'awa sai ka je ka auna. Ko mai gyaɗa ko abin a tauye mudun a lotsa babban, ko kuma masu awo ɗin, mudun da za su je aunowa a ƙauye da shi, ko wajen masu auna in ka kawo musu mudun da za su auna a wajen ka daban, mudun kuma da suke aunarwa da duka waɗannan yana daga ciki. Ko kuma ma'aikaci ga lokacin da ya kamata ya je aiki ba zai je ba. Duka waɗannan ne ga su nan duk gudu kan mutum ya ce wai sai ɗan ɓangaren ‘yan kasuwa kaɗai, ko ina kowanne gani ya shiga. To mutane ba za su kasance ɗabi'a sa irin wannan ba, hatta me, hatta mana ulkan min sama, ba sai an hana su ruwan sama. Shi ne yana daga cikin abin da shi ma yana kawo hana ruwan sama. Sannan wa shiddatul mauna, sannan kuma ya sa mutane ɗawainiya a rayuwa. Responsibilities ko kuma mu ce in haka responsibilities ta ƙaruwa. Wancan zamani ka ga mutum.
Ne 30, 20, amma alhamdulillah kuma ba mai kuɗi ba ne, amma Allah bai hana yadda zai iya gudanar da rayuwa. Sai ka ga cikin sauƙi ya yi noman shi, Allah ya sa masa albarka a shi, hankalin shi a kwance, a je a yi kaza. Shi bai ɗauki Allah bai sa mai burin sai ya samu kaza ba. Abin da yake samu kullum yana gode ma Allah, kuma Allah yana ce da su da suna rayuwar su normal a ciki ma har ya yi tarbiyya, ya biya kuɗin yaron da za a ce yanzu shi ne gwamna, wanda a yanzu wannan yaron da ya fito cikin mutane 20 kila shi ne na 19. Baban shi a talakan nan a haka kuma ba wani abu da lafiya lafiya, ba ciwon hawan jini, ba na heart attack, ba komai, lafiya lafiya. Gashi yanzu ya zama gwamna, amma shi yanzu saboda tsoron talauci yara ba ya biyu, amma responsibility kullum kuka yake, bai gode ma Allah. Yanzu in ya abu ya wa kuɗin ya wa amma har yanzu bai gode ma Allah. Kuma har yanzu kuka yake, ai ba magana cewa ya ce alhamdulillah, kullum cewa ai kaza kaza. Yanzu sai Allah ya daura mai, to yanzu ya sa a makarantar university na kaza a ƙasan waje, a ƙasa kaza. Yaron ya wallafa, ita ma hajiya, eh hajiya, amma hajiya a Kaduna ba ko da Abuja, banda Kano. Ita Kano sai a ce ba kasa akwai bambanci. Wai kana sun ce hajiya na asali, in ba an samu aka ba to maman su ne ko? Mu kuma ta irin nan ba da zuwa Abuja ka ji ana ce hajiya to ko ba maman ba ne ko first lady ne ko? To wannan ta sa kana ba a tsaka ta hanyar ladabi da biyayya ne ko ta wancan hanyar da aka fi samuwa da yawa ta hanyar zafi. To don haka ne wannan matsala sai ka ga ta dabaibaye mutane ɗawainiya yanzu duk yanzu in ka ji mutane yanzu tsakani da Allah, in ka ji ana ce wallahi ai rayuwar ne yanzu wallahi tarbiyyar me ake magana? Tambaya ne da jiwo. In ka ji ana magana wallahi yanzu, wallahi ai yaran ne, wallahi yanzu in ka haifa yara tarbiyyar nasu ne yanzu. Shi yasa wallahi gara dai ka ɗan haifar ɗan daidai daidai yadda za ka iya tarbiyyar su. Wannan kalmar ka haifi ɗan daidai yadda za ka iya tarbiyyar su.
Ana tsoron talauci.
Tsakani da Allah, kowa wannan magana mu faɗi ma kan gaskiya ne ake.
Ana tsoron talauci.
In an ce to daidai wanda za a iya tarbiyyar su, menene tarbiyyar a nan?
Responsibilities kenan.
Eh?
Responsibilities.
Eh, kamar me?
Kamar harkar yau da gobe, schools, abubuwa da haka. Shi ake nufi.
Yawwa, to wani irin su?
Na boko, tunda na addini ne.
Yawwa. Duka dai maganar da nake son mu kai kenan. Ko in ka je mutum ya ɗan fara cewa yanzu gara dai ka haifa yaron da za ka iya tarbiyyar su. Shi da baban ka misali, shi ƙwaƙwalwa 100 aka ba shi da lokacin ku 20 ko ku 10 yake tarbiyyar kuka taso, kun taso kuna ganin girman nan gaba, kuna lafiya lafiya, kuna komai lafiya lafiya, tarbiyya an samu. Ƙwaƙwalwa 20 yake da shi, kai yanzu aka baka ƙwaya ɗaya ko rabi, duka kowa ƙwaƙwalwa ɗaya ne. Amma mu yanzu mene tsoron abu, bature ya zo ya canza mana wani abu ɗin, sai aka sa mana kawai in ka ji ana maganar tarbiyya yanzu ba maganar ka koya mai sallah ba ne, ka nuna mai sanin darajar na gaba, ƙarya babu kyau, kaza babu kyau, sata babu kyau, munafunci babu kyau, waɗannan abubuwan tarbiyyar da kuma ka koya mai karatu na addini tun daga abin nan alƙur'ani, hadisai kaza, duk waɗannan ba fa su ake magana ba. In ka je yanzu ana maganar tarbiyya, kan ka haifa yaron da aka iya tarbiyya, duk ba waɗannan ake magana. Ana magana ne responsibility na ilimin boko. Kuma shi wanda zai ke magana da ya yi government school, makarantar da ba a biya. Shi yanzu kwata-kwata ya ƙwallafa rai, bature ya nuna mai cewa in ba bokon ne ba kwata-kwata ba zai taɓa yin arziki ba a duniya. Kuma yaron shi bai boko ba kwata-kwata bai tarbiyya ba, in ya kai gangaren ya kai professor ba a zamanance ba a ɓangaren ilimin addini, in a ɓangaren ilimin addini ya kai al'allama, in ba a ɓangaren boko ba ne yana ganin shi kawai ai har yanzu kawai bai yi tarbiyyar shi ba. Kuma sai muka ɗauka wannan muka sa ma junan, shi kenan. Sai Allah ya bar ya tsince abin nan ɗin, sai ya bar mu gare da dabaran tunda mun juya aka san abu asalin tarbiyyar da kaza da kaza, menene asalin tarbiyya addini?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Umar ɗan Khattab da yaro ya kawo ƙaran baban shi wajen Umar ɗan Khattab, ya ce a'a, baban ya kawo ƙaran yaro, ya ce yaron nan bai mun tarbiyya, bai mun ladabi da biyayya, bai mun kaza, yana muna na mun haƙoƙi na iyaye bai sauke kwata kwata. Allah dai kawai shi ke sai dai abin. Sai Umar ya sa a kira yaron, ya mai tambayoyi kafin ya mai hukunci, ya mai tambayoyi tukun. Ya ce to, kamar yadda dama shi ne a ƙa'idan abu, sai ya tambaye bakin yaron, to ka ji ƙaran babanka, me za ka ce? Ya ce eh, ya amiral mu'minin, na ji gaskiya haka ne, to amma ni ma ina da tambaya, shin shi ma baba akwai haƙƙin yaro a kansa? Umar ya ce eh, akwai haƙƙi ma. Ya ce to don Allah faɗa min wasu daga ciki. Ya ce na farko ya karantar da shi littafin, ya samu mai uwa na gari, ya karantar da shi littafin Allah, ya sa mai suna na gari. Tun kafin a yi tsari ya ce to Amir Mu'minin, tsaya da gani. Kaga duka waɗannan manya-manyan na farkon nan guda uku ba ko ɗaya da uku.
Akwai matsala.
Kaga me nake son na kawo? Bayan ka samu mai ya uwa ta gari, yanzu a tarbiyyar muna samun uwa ta gari, mafi yawancin mutanen da zaka ga suke complain ɗin nan su ne fa za ka ga fa a wajen bikin auren, tun a wajen bikin auren an riga an gama ɗiba.
Kyau.
Wallahi in dai mutum zai ba kanshi adalci, ko shi yake ba da albarkar auren ba zai ba da ba. Ya zo ga baban, ga uwan na uba na angon kenan, shi ma ga na amaryan za a zo. Ma kai wani ma in ta kai kwanaki a ce ma ba ma wai tsakanin ma wai amaran su yi rawan ma iyaye suna gani, ko kuma a ɗan sa a ce eh iyayen za su yi nasu rawan ba, aka sa uban da amaryan da uban angon da amaryan suka tashi.
Ya wuce.
Wa iyyazu billah. To tsakanin da Allah, ko dai kai kake ba da albarkan auren nan, ai ka ce.
Ya wuce. A ban da su.
To amma kuma wai kaga yana magana in ka je ai yan gano da a gano da musu tafiya tun farko bai auro wanda zai abin nan ba. Kai yanzu wannan tsakanin da Allah, duk yarinyar da za ta zo ta yi rawa a cikin mutane, a dandazon mutane, kai dai tsakanin da Allah kai ka san sai dai wallahi ka yaudara kanka tun an ka san dai dama wallahi ba ka dago ba, ba ka kamo hanya ba, kawai sai dai kawai ka kawo ba hawa a baki.
Gaskiya.
To sannan wajen karantar da littafin Allah nan da aka ce littafin Allah ai shine asali, nan ya ƙunshi dukkan wani ilimi na addini. Ka sa yaron karatun addini, a karatun addini in mutum yau aka ce maka yana da karatun addini, in bai a boko ba, a ɓangaren a fuskar shari'a a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sunan shi ne. In kuma yau ya yi professor, duka binciken da ake abin da yana da professorship guda 50, in bai iya ilimin addini ba a wajen Allah da shari'a jahili. To amma yanzu duk sai aka juya, kaga mutum bai yi waɗannan ba, duk ba waɗannan ake kallo ba, sai aka koma bature ya riga ya mana abin nan, sai aka koma kallon wancan. To kuma amma sai a zo sai a ce ai wallahi tarbiyya, mutum ba zai fito fili ya ce wallahi tsoron talauci ne da kaza da kaza, a'a, sai ce tarbiyya, sai a yi kwana kwana. To kuma shi duk iyayen da kai ko kwaskwarima, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ka sanin abin da ke zuciyarka. In ga yawa. Na'am. Ma'ana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ai bayan an daura musu, an kama su da tsananin ɗawainiyar rayuwa, tsadar rayuwa, rayuwar da ya tsada, ɗaura ma mutum ɗawainiya, ciwon da ya kamata zai ɗan je ya kashe ₦10, ko a misali zai kashe ₦100 na magani, sai ka ga ina ka wuce nan, sai ya kashe miliyan 1, sai ya kashe kaza, sai ya kashe kaza, komai sai komai ya tsada, kuma ya ɗaura mai responsibility ɗin daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba hutu. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ce ai bayan wannan wajen sultani alaihi, kuma sai Allah ya ɗaura musu me? Sai Allah ya ɗaura musu zalunci shugabanni a kansu. Yanzu ba abin da muke ciki ba kenan. Sannan walam yanqudu ahada Allah wa ahada rasulihi illa sallallahu aduwwan min ghairihim.
Sai Allah ya ɗaura musu wato maƙiyansu a kansu. Fa aka ru bima fi ba'd bima fi ba'd ma fi aydihim, su rinka karɓan abin da ke sashin abin da ke hannunsu, irin abin da kidnappers ɗin nan, ‘yan fashi kaza suke yi, lafiya lafiya, amma sashin a zalimai a turo su su rinka ƙwace dukiyar kana ji kana gani, wani kai da kanka za ka gani bayan da ka iya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mutane ba za su kasance shugabanninsu ba, yuhakkimu wa yutahkimuna al-a'immatu bima bi ghairi ma anzala, ba su hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba, ma'ana a ajiye littafin Allah ba shi ne abin koyi ba, ba shi ake hukunci da shi ba. Kai kuma za su wa yataqayyaruna mimma ya sha, wato suna zaɓen abin da ya musu daɗi daga cikin hukunce-hukuncen Allah ne. Wannan ɓangaren ne su musulmai ne za su yi aiki da shi, wannan kuma tun da bai daidai da abin da suke so ba sai su ce to ai yanzu zamanin ne, sai a aje shi a gefe, sai a koma a ɗauko abin da rai yake so. To mutane ba za su kasance shugabannin suna yin haka ba face Allah ya sa gaba tsakaninsu, ba sa son junansu tsakaninsu da junansu. Kuna sauro da mutum yana maka yana kwafa da kai, wani ma zai shigo kuna sallar, amma ƙoƙarin wani dabara zai yi cuce ka, wani dabara zai yi cutar da kai, saboda ne Allah ya wannan soyayyar da ke tsakanin al-muslimuna min ikhwa ya cire. To duk waɗannan muka duba me wanne ne ba a yi? Akwai abin da ba ma yi. To da haka dai sai mu samu wani ba mafita. Amma duk wani magana a'a shugaba wane wane ne zai kawo talauci, wannan duk wannan hawa hawa muke, sai mun dawo waɗannan abubuwan, in dai ba mun kawar da su ba, ko mala'ika zai sauko daga sama, ƙa'idar da Allah ya sa, ko mala'ika zai sauko ba shi zai gyara ba, Allah ne kaɗai zai gyara. Ko mala'ika ya zo ba shi zai gyara ba, Allah ne mai gyara. Da haka matsala ba wai head ɗin ne kaɗai ba, a'a shi ma part of the problem ne, shi ma ɗaya daga cikin matsaloli ne, kamar yadda kake kai ma ɗaya daga cikin matsaloli. Ya kaci kawai kowa shi ya shi ya sha bamban daga wani zuwa wani contributing ɗin shi na matsala. Haka kuma wajen ƙoƙarin hanyar mafitar, wani suna nasu ƙoƙarin, ba duka a tara a zama ɗaya ba, wani suna ƙoƙartawa daidai, shi ma kowa gwargwadon yadda zai yi a wannan. Da haka dai wannan shi ne a taƙaice. Lallai sai mun dawo. Me ya kai mu ga wannan? Shine magana ma'ana na maganan wato me hana ruwan sama yana daga cikin me sababi ne na laifukan mutane. Waɗannan su ne dalilin da ya faɗo waɗannan abubuwan da manzo Allah ya ce laifukan da suna saukar da waɗannan abubuwan. Duk in ka ga waɗannan abun sun zo, to saurara waɗannan abubuwan da za su biyo bayan su na hukuma da azaba. Allah ka tsare mu. Da haka yake cewa wato wattauba, kuma sannan a koma a rinka tuba zuwa ga Allah, wal istighfar, da kuma wato neman gafarar Allah. Su kuma waɗannan kaga abubuwa biyun da kake gani suna daga cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ne ai sababu li ijabati du'a, dalili ne na amsa addu'a. Yanzu muna waɗannan uku, muna da cikin halin ni su ko a halin rayuwa da sauransu. To waɗannan abubuwan da suka sauka, to muna yin yadda za mu fita ga biyu daga ciki. Na ukun shi ne in kai ne in kuka tuba, kuka yi istighfari, kuka yawaita yi, to dalili ne na in ku roƙi Allah sai Allah ya amsa. Amma yanzu duka muna ta surutu a jaridu da wane, wani ɓangaren ma muna shirka a ce junubiyya ko mene, da ana bahariya, kuma wani sunan wannan shi ne ake cewa. Eh, shi kuma a hausantar da shi ba. Duka dai abubuwa wanda kullum ba za ka ga mutane ba za mu yi abin da ya dace a shari'ance ba, sai mu tsaya ka biye ma jahilai da kuma sauran waɗanda su ba addini ne gare su ba, kai ma kai da kake da addini sai ka biye musu. Ga abin da yanzu aka ce maka matsala ta sauka, ga hanya, amma ka bari kana kama wani abu, an ka baka kama hanya ba, kai da zaka je Kano ka ba hanya Abuja, ya kai na zuwa Kano, ba ka kama hanya ba. Da haka dole sai mun dawo mun yi abin da yake Shi zai kawo mana mafita, domin wannan malam yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa walau anna ahlal qura, da a ce mutanen alƙarya, mutanen gari, mun gane ko, amanu, za su yi imani, wata ko su ji tsoron Allah, hakikan jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, da fatahna alaihim barakatun minas sama. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi tabbas da sai mun saukar musu da albarkokin Allah subhanahu wa ta'ala a sama wal ard, ta sama da ƙasa, da sama da ƙasa, za a yalwata musu albarkan Allah subhanahu wa ta'ala na arziki. Walakin kadzabu, sai dai sai suka kafirce. To in suka kafirce ba sai Allah ya inda duka za mu ji tsoron Allah a ƙasar nan, mu ji tsoron Allah haƙiƙani, mu imani da Allah, mu ji tsoron Allah, to wallahi duk wannan talauci sai dai ku ji ana yi. Ko da talaka ne, talaucin shi ba zai sa har ya zama to yana irin wannan kukan ba. Za ka gan shi talaka ne, amma alhamdulillah komai komai bai gagare shi ba. Makaranta, kuɗin makaranta, menene abinci, kuɗin menene, dan motar da zai dan hawa je waje biya bukatunsa, duk bai gagare shi ba. Amma saboda wancan ka'idar, walakin kadzabu, sai aka karyata Allah, aka kafirce, aka yi mutunci. Yanzu duk ni'imar da Allah ya mana, yawanci za da wahala ga mutum in Allah ya mana ni'ima guda 10, da wahala a ciki ka samu guda bakwai ko biyar yana ta cewa ai ni alhamdulillah, alhamdulillah, sai dai kan waje ka tsaya. A duk in ya samu ni'ima kowa shiru yake yi. Sai an samu matsalar ne sai ka kowa yana ta furta matsala, ai kaza kaza, amma in aka samu ni'ima ba mai magana. Kaga me yana daga cikin mutunci ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma duk lokacin da mutane suka ma Allah mutunci, me yake biyo baya? Hukuma. Yace inna aqtaru alimun shadid. To dan haka walakin kadzabu fa aqadnahum bima kanu yaksubun, sai mu kama su da abin da hannayensu ya kasance suna aikatawa. Da haka waɗannan duk su ne matsalolin da muke ciki, kuma abin da ke kawo fari kenan da sauran musibu makamantan fari. To da haka waɗannan duk mai son samun mafita to yawaita tuba, istighfari, sadakoki da sauransu da roƙon Allah shine mafita. Ka gwada kuma Allah bai kawo sauƙi na gaba ɗaya ba, kai a karan kanka Allah sai ya kawo maka sauƙi. Allah ka samu dace. Na ga akan wannan ayan za mu tsaya. In mun zo sai mu tashi wa ya abubuwan bis sadaqa, ma'ana sai umarce su da yin sadaka. Duk dai yana daga cikin nau'o'i da zai kawo mana na hanyar da Allah yake sa a samu ruwan sama. Duk wannan kaga ana son liman ne ya yi wa'azi akan waɗannan kafin a fita zuwa roƙon ruwan. Mutane kowa ya gabatar da abin da in an je an roƙi Allah ɗin ya je da kyakkyawan wato zuciyar da Allah zai amsa tun ma kafin a je. To waɗannan su ne a taƙaice. Allah ka amsa ibadunmu, Allah ka kawo mana sauƙi a rayuwar nan gabaki ɗaya, Allah ka ba mu ikon komawa gare ka da tuba kyakkyawa, Allah ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, ka sa mu zama to masu cin jarabawa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم سهل لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا